Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar AAC a 2023, Omoyele Sowore, ya ce shugaba Bola Tinubu ya ƙarasa kashe Najeriya. Sowore ya caccaki tsarin gwamnatin Bola Tinubu, yana mai zargin cewa an riga an rubuta sakamakon babban zaɓen 2027. Ɗan gwagwarmayar dai ya ce ba zai iya haɗa kai da LP ko Peter Obi ba, saboda mutane ne ba su san komai ba sai kansu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Omoyele Sowore, ɗaya daga cikin fitattun masu adawa a Najeriya, ya bayyana ra'ayinsa game da mulkin shugaba Bola Tinubu, kassara adawa da sauran batutuwan siyasa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya ce tun a baya ya yi hasashen cewa 'yan Najeriya za su sha wahala a mulkin Tinubu, ta yadda sai sun ji kamar Muhammadu Buhari ya dawo. Sowore ya yi iƙirarin cewa Tinubu ya yi mummunar ɓarna a fannonin tattalin arziki, siyasa da ilimi, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Sowore ya caccaki salon mulkin Tinubu. Buhari ya kashe Najeriya cikin shekaru 8, Tinubu kuma ya binne ta cikin shekaru 2. Omoyele Sowore ya ce Tinubu ya kori gaskiya daga gwamnati kuma yana mulki da danniya maimakon dimokuraɗiyya. Sowore ya soki ƙudurin da ke gaban majalisar tarayya wanda ke so a tilastawa duk wani ɗan Najeriya da ya kai munzali fita ya kaɗa ƙuri'a. Idan har za a yi barazana domin tilasta mutane yin zaɓe, to dimokuraɗiyya ta mutu. Mutane ba za su amince da tsarin da ba zai ba su damar zaɓen wanda suke so ba. Ana zargin an rubuta sakamakon zaɓen 2027. Game da batun sauya sheƙa da ake yi zuwa APC, Sowore ya ce babu adawa ta gaskiya, yawancin waɗanda ke canza jam'iyyu ba su da aƙida, ba wai suna neman canji ba ne, suna sauya sheƙa ne don shiga jirgin da za a raba ganima. Bugu da ƙari, Sowore ya ce ba zai shiga haɗaka da Peter Obi ko LP ba, yana mai cewa sun fi mayar da hankali kan kamfen ɗin Yes Daddy da son kansu kaɗai. Game da yiwuwar tsayawa takara a 2027, Sowore ya ce ba zan taɓa daina fafutuka ba, ko a kotu, ko a zanga-zanga, ko a filin siyasa, amma a game da zaɓe, ban yarda da tsarin zaɓen yanzu ba, ina tunanin sun riga sun rubuta sakamakon zaɓen 2027. Duk da nauyin wannan magana, Sowore bai kawo hujjar cewa an yi maguɗi ko za a murɗe zaɓen mai zuwa ba.